أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وآل بيته الطيبين الطاهرين. A wannan lokaci muna taya ku murna na wannan ranaku masu albarka, da fatan kuna lafiya masu sauraronmu. Muna kuma ci gaba da bayani game da abin da ya shafi rayuwar ma'aurata. Mun zo bayani yanzu kan abin da ya shafi saki da nau'in saki. Daga baya za mu yi maganar hukuncin idda, hukuncin abubuwan da suke sabbaba saki, hukuncin kuma nau'o'in abubuwan da suke jawo saki, wato takaitarwa ne da dokoki daban-daban daga shari'a da kuma wasu dokoki na hankali da kuma dokokin da suke cikin constitution wasu ƙasashe, duk suna cikin abubuwan da za mu yi amfani da su wajen bayani kan saki da abubuwan da suke shafi saki. Da farko za mu ce me saki? Saki wani abu ne wanda yake sananne, Bahaushe ya san saki rabuwa ce da take faruwa tsakanin miji da mata, kuma shari'a ba ta sanya haka nan ya zamanto an rabu kawai kowa ya kama gabansa yayin saki. Ta sanya dokoki akan wannan. Sai dai a matakin farko kafin saki mun tafi akan cewa mun yi bayanin baya cewa akan yana da kyau a samu sulhu, wanda zai sulhu da wanda za a yi wa sulhu da hanyar da za a yi sulhu, dukkaninsu mun ɗan yi bayani a takaitacce a kai cewa yana da kyau wanda zai sulhu ya san hanyar sulhu ya kuma zamanto zai iya sulhu, su yadda za a yi sulhun su karɓi takaita wasu su kuma yadda za su yi sulhu za su gyaru, hanyoyin da za a bi wajen yi musu sulhun kuma su zamanto hanyoyi masu amfani a ilmance da hikima. Saki kuma har ila yau yana haifar da matsaloli a cikin al'umma. Idan aka samu saki za mu ga zaurawa suna yawa, kuma yawan zaurawa yakan haifar da fitintunu a cikin al'umma da cikin family ɗinsu da cikin gidajensu, sannan kuma yana haifar musu da kunci su zaurawa ɗin gaskiya, saboda mata da ta saba zama a gida nata ne, tana dokoki, ita take sanya dokoki, take tafi da gida, yau ta dawo ƙasa, ita ake juyawa, ita ake tafi da ita. Nam a wasu al'ummun ba su da wannan, saboda in an saki mace ba ta kuma koma gidan iyayenta, sai dai ta kama gidanta daban. Amma al'adunmu mace takan koma gidan iyayenta. To saboda haka akwai bambanci a tsakanin al'adu, wannan ma yana tasiri. Idan an samu sulhu to yayi kyau, wanda yake su wanda za su yi sulhun ko dai su ma'aurata tsakanin su su yi sulhu, ko su kira wani mutum na uku ya musu sulhu, ko kuma makota ko kuma dangi su yi musu sulhu. Wannan duk abu ne muhimmi. Kuma idan kowanne ya karɓi takaita wasu kamar yadda muka faɗa a magana baya, to yayi kyau, sun warware mana mafi girman matsalar da ake ciki. Amma idan matsalar daga wani ne na uku waje, kamar danginsa ko danginta, ko ma ba danginsa ba danginta ba, wasu mutane kawai suke so su haifar auren matsala, ta wannan masu ai maganin su, a san yadda za a yi a maganin shigar da suke cikin wannan aure domin lalata shi. Saki kala-kala ne. Wani lokaci saki yana zama wajibi, wanda yake ya yi matarsa ila'i, ya daina kusantar ta gaba ɗaya, ya daina saduwa da ita. Wannan ko dai ya saki ko a takura shi ya saki idan akwai wali shar shugaban musulmi ko a kotu ta musulmi, ko kuma wato a sakan masa ita. Yauwa, wato shi ya je ya saki ta hanyar sa ko ta hanyar kotu ko ta ina ne, ya danganta da dokokin ƙasashe. In ya ki saki shi kenan kotu za ta iya sakanta, sai dai mu muna cewa ne idan ma kotu ta sake ta, har ila yau kuma sigar saki tana nan akan ita matar ta wakilta wanda zai sigar saki, saboda nau'in yadda kotu take saki ba yardar shi ba a shar'an, akwai kurakurai a ciki. Na saki ya yiwu, amma da sharaɗin kuma ita ma za ta sanya wanda ya iya siga ya siga saki. To wannan kenan. Amma akwai wanda yake saki ne mustahabbi, sakin da ci gaban auren da rashin rabuwa yakan haifar da matsala da bakin ciki na dindindin da matsalar da bata warwarwa. Wannan yana da kyau su rabu. Misali a ce a ita ba ta gamsuwa da shi saboda ba shi da al'aura sam.
Wannan ba ma'ana su ci gaba da zama, mustahabbi ne ya sake ta ko ta nemi saki, a yi saki ta auri wani wanda yake zai iya biya mata bukatunta na rayuwa, musamman ma na abin da ya shafi shimfiɗa. Saboda haka wannan a kenan muhimmi ne sosai. Duk inda matsaloli suka samu irin wannan, to mustahabbancin saki ya zo. Ko kuma ɗaya yana da cuta, cutar da me, cutar da lallai ana ɗauka kuma mai haɗari, mai iya ɗaiɗaita ɗayan, amma mustahabbi ne ɗaya sauke ɗaya ya je saboda kare zamanto, musamman irin su kuturta da irin cututtuka irin wa'annan wanda suke masu haɗari. To wani lokaci kuma amma saki yakan zama haram. Me ma'ana haram a nan shine wato shari'a ba ta yadda a saki a wannan lokaci ba. Misali mace da take cikin haila, ko an sake ta a shar'ance ba ta yi ba, dole sai ta yi idda. Wannan shine dokar Qur'ani kuma shine dokar da Ahlul Bait suka ƙarfafa cewa saki bai yi ba dan an saki mace tana haila. Ko matar da an kwanta ya kusance ta, mijinta ya kusance ta, bai bari ta yi wata haila bai sake ta, shi ma saki bai yi ba. Sai dai idan ta kasance mai ciki ce, to yau wato wannan saki ya yiwu ko da ya kusance ta, ba ma'anar ya ce sai ya jira ta yi wata haida. Idan tana ciki wannan ba komai zai sakinta, amma idan ba mai ciki ba ce kuma ya kusance ta bayan ta yi haida, a cikin wannan tsarki ya sake ta, shi ma saki bai yi ba. Ko kuma ya saki babu wasu abin nan a shaidu, shi ma wannan saki haramun ne bai ba. Ma'ana haramci a nan ma'ana bai ba. To dai wannan suna nan za mu wannan. Akwai kuma sakin da yake makruhi ne, shine sakin da ba dalili, an karhanta shi. Ha kawai ana zaman lafiya, suna zaman zaman su ba wani dalili sai ya saki. To wannan shine aka karhanta, shari'a ba ta son shi. Shine shari'a ta zo cewa mafi munin saki, mafi munin halal a wajen Allah shine saki. Gashi dai saki ne amma an yi shi yayu saboda mai karahiya ne. Idan za a yi saki akwai sharuɗa. Sharuɗan nan sun hada da dole ta kasance ba ta haida kamar yadda muka faɗa yanzu, kuma ta zamanto akwai shaidu biyu adalai. Idan ma shaida ɗaya ne adali bai yi ba, in shaida biyu ne ba adalai ba bai ba. Dole zama shaidu biyu maza adalai. Shari'a ta sanya wannan saboda hikima da take so a ciki. Sannan kuma ya zama ba a sanya shi mai sharɗi ba. Misali ya ce idan kika fita daga gidan nan kin sako, sai ta fita ba ta sako ba. Duk sakin da yake da sharɗi bai sako ba. Idan kika sako ƙasa na sake ki, ko idan kika fita ba da izini ba na sake ki, sai ta fita ba ta sako ba shar'an. Wannan shari'a ba ta taɓa sanya saki ya zamanto yara ce kan wani abu, saboda haka saki bai ba. Dole ya zamanto da lafazi sakin, lafazin nan kuma ya zamanto da larabci. Idan ya zama ba da larabci ba shi ma bata saku ba. Sannan kuma dole ya zamanto wanda zai saki din ya zamanto yana da sharuɗa shi ma, ya zama ba wawa ba ne. Idan wawa ne ya saki, saki bai yi ba. Idan yaro ne da bai balaga ba ya saki, shi ma saki bai yi ba. Idan yana cikin bacci ya saki, shi ma bacci bai yi ba. Idan ya sha wani abu kamar giya ko ma me, ko abu na halal ko haram ya saki, shi ma saki bai yi ba. Dole zaman ba tilasta shi ba. Idan aka tilasta shi ta kowace hanya ce, shi ma saki bai ba. A ce in baka sake ta ba za mu daddatsa ka, in baka sake ta ba za mu dake ka, in baka sake ta ba za mu kore ka wajen aiki, sai sake ta har yanzu bata saku ba, tana nan matarsa a wajen Ubangiji. Dole ya zama yana da nufi. Idan ba shi da nufi ya sake ta bata saku ba. Misali ya sake ta amma bai niyyar sakin ta ba, shi ma bata saku ba. Dole ya zamanto ba da wasa ba ne. Misali ya kawo shaidu, ya yi komai, ya sa an yi sigar saki lafiyayya, duk sauran sharuɗa sun cika, amma sai ce musu amma fa duk wasa nake yi. Sai a yi dariya a tashi a cewa na kafi wasa misali da sauransu. Wasu suna cewa shari'a ce yi wasa da ita, sai dai a nan babu batun shari'a ce saboda ba ibada ba ce yi wasa da ita ko wani abu rahasa ce, sai dai kuma gaskiya bai dace ba a hankalce. Wannan a hankalce bai dace ba. Saboda haka yana da kyau idan zai saki ne da gaske zai saki. Saboda haka wannan suna daga cikin sharuɗan saki. A ci gaba da bayanin nau'o'in saki da muka fara, muka ce akwai saki, sakin da yake na haram, sakin da yake musabi, sakin da yake makruhi. To akwai kuma nau'in saki da wata ma'ana ba ta fuskacin hukunci ba, ta fuskacin nau'in wancan nau'in hukuncin saki ne. Wannan nau'in saki ne. Akwai sakin hul'i. Sakin hul'i Shine sakin da mace za ta ce ba za ta sake yadda da miji ba, ba za ta sake bin umarninsa ba, ba za ta sake bin duk wani abu ƙarami ne ko babba nasa ba. Saboda haka babu wani umarni, ba za ta sake yadda da shi ba a shimfiɗa, ba za ta sake karɓar umarninsa ba. In ta ga dama, lokacin ga dama za ta fita, in ta ga dama ba za ta sake da kiyaye mishi wani abu ba, ba za ta sake ƙaunatarsa ba. To a nan ya kai matakin hul'i. Kuma a wannan mataki ne aka ce yana iya sanya mata sharaɗin, wato ta yi masa wani auren domin ita ta tafi. Ba kamar yadda wasu ka ɗauka bakwai shi ta biya shi sadakin sa, shi ta yi masa aure, domin ba maki sadakin da ya bata wannan lokaci ba zai wadace shi aure ba. Muhimmi wannan yarjejeniya tsakaninsu na ta mishi wani aure da abin da ya sawwaka, sai ta mishi wani aure, ita ta kama gabanta, shikenan. Wani lokaci ana samun abin da ake cewa mubarat, shi ma nau'i ne na saki. Shine idan suna kin juna, wannan sai su rabu, shikenan, ba abin da zai karɓa wajen ta, ba abin da za ta karɓa wajen shi. Wani lokaci saki yana faruwa ta hanyar batawa ne, a bata aure. Shi ma a nan ɗaya yana da zaɓi. Misali a ce ya zama kuturu ko ta zama kuturwa, kuma gaskiya ba zai iya zama da ita, ita ba za ta iya zama da shi saboda nau'in cututtuka da zai iya ɗauka, shi ma ya koma kuturu ko ta koma kuturwa. A nan sai su rabu. Ko kuma cututtuka a yau ma wanda suke da su a zamani kamar AIDS misali, saboda haka ko Ebola da sauransu, wannan za su iya sa dokokin ɗaya nemi cewa lallai shi kenan an rabu, kuma yana da haƙƙi ya ɓata aure. Wani lokaci miji ne yake ɓacewa, sai zamanta aure ya lalace, an samu rabuwa. To duk irin wannan suna nan. Wannan za mu yi bayanin su a nan gaba in Allah ya yarda, ci gaba mu da bayanin nau'in aure idan mun dawo. Ba na son mu tsawaita a wannan lokaci takaitacce da muke da shi. Don za mu ce wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, sai wani lokaci mun sake dawowa.